Ɗaukan aure da rashin sanin menene ita auratayyar. Muna ɗaukan aure kamar sharholiya, muna ɗaukan aure kamar business, muna ɗaukan aure kamar kawai na ga wacce ta yi, ni ma kawai zan yi. Muna ɗaukan aure kawai don kin daɗe a gida, shekarunki ya kai. Saboda haka wa'annan dalilan yasa duk lokacin da za a yi aure ana samun matsala. Idan muka lura da yake ibada ne, kullum yin ta ake yi, kowane lokacin yin auren ake, duk da ana inda ake cewa maza ba su da kirki, wacce tana shan wahala a can, wannan tana nan aurenta ya mutu, wannan ana kaza. Amma ke kuma da yake ibada ne, haka Allah ya sanya mana, duk lokacin da za a yi aure sai mu taru kuma. Wannan yana gaya miki Ubangijin da ya halicce mu ya sanya aure ibada. We either do it the right way or we will always fail. So aure ibada ce. Idan an ce ibada, abin da ake a shar'ance shine aure. Aure al'ada ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya tsakanin halittu ko jinsi, tsakanin namiji da na mace, ko tsakanin dabbobi, ko tsakanin duwatsu, ko tsakanin itatuwa. Duka sama shine namiji, ƙasa shine mace. Duwatsun da muke gani Allah ya kafa su, akwai mata akwai maza. Muna ganewa? Duka itatuwa, flowers, duka akwai maza akwai mata. A shar'ance shine wanda ya san shashi ibada wa mumini. Idan ba ibada wa mumini ba, za ki ga wata ba za ta iya ba, za a yi auren zaga, ki ga namiji kawai ki bi shi, babu bride price, babu sadaki, babu proper arrangement ɗin auren, kawai haka za a je a yi. Amma duk da sha'awarki da shekarunki, za ki haƙuri ki daure, zai yi haƙuri ya daure, saboda ana son a raising ɗin yara a society su zama masu kima, masu daraja, masu martaba. Idan an ce aure, we have the spiritual aspect of it, the social aspect of it, morally aspect of it, cultural aspect of it, the financial aspect of it. Idan muka ce spiritual aspect of it, aure shine wanda kake yin sa don Allah, shine wanda na faɗa ibada. Wanda kake jin tsoron Allah, ka bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, auren a zana shi, a jera shi ta yadda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce za a yi auren. Ba ta yadda nake so ba, yadda kike so ba, ba ta yadda al'adar mu take ko al'adar ku, sai dai in za a so kalli al'ada a ciki, al'adar da bai saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Aure yana daga cikin abin da society take alfahari da shi. Ita domin aure yake haifa ƴaƴa masu nagarta da za a yi alfahari da su. So akwai wasu abubuwa da yake guiding auren ita karan kanta. Idan har ba a bi wannan guidance ɗin auren ba, to tabbas za a je a faɗi ne a masifa da bala'i, wanda so tarin yawa muna faɗawa a wannan. Da farko, a matsayin iyaye, Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu wannan ragamar na nema wa 'ya'yansu matayen aure na gari da mazajen aure na gari, tunda su ne idansu. Ba inda aka ce kawai dan yana da kuɗi, ba inda aka ce kawai dan yana da sarauta, ba inda aka ce kawai dan ɗan siyasa ne, ba inda aka ce kawai dan ya isa a ɗauki aure a bashi. Ba wannan yake haifar da society ba, no, ba wannan ba ne yake haifar da society. Dole sai an bi tsari na Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka bi, to za a samu abin da ake so a cikin society. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Abu na biyu, ku binciki ɗabi'unsa. Wannan yana gaya mana wanda zai iya riƙe ƴa mace kenan. A binciki addinin sa, yana da tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A binciki sallolinsa guda biyar, a bincikin azuminsa, yana yin azumi ba mai laɓewa ba ne. A binciki idan zai yi ibada zai iya, wayannan duk za a bincika. Idan Allah ya hore masa yana da arziki, zai iya cire zakka, ba shi da wani bad reputation akan addini, an san me yake yi, in an yi bincike akan sa an sani. Masallacin da yake zuwa ya sallah, idan a Gombe ne, an san masallacin da yake zuwa ya sallah. Ba kawai a ce ɗan gidan wane ba ne, ai baban shi la ta yi sa miji. Baban shi ake magana, ba baban shi ake magana ba, shi ake magana. Ba kawai dan ya kamo hanya ya dawo daga Turai ba, an ga kawai his boy za ta aure ɗan America ko ɗan London, ba shi ake nufi ba. Wayannan abubuwa yana daga cikin abin da yake kai mu yake dawo da mu a auratayya. Kullum aka tashi aure, ba ma binciken da ya dace a yi bincike a aure, sai kawai yanzu ma kuta an daina bincike. Aure yana daga cikin abin da duk lokacin da aka ce za a yi aure, ba a halatta ɓoye duk wani abin da kika sani akan mutum ba.
Za a faɗa saboda wannan rayuwan waɗansu 'ya'ya za a haifa, wanda waɗannan 'ya'yan contract ne wanda aka haɗa tsakanin mutane biyu wanda babu ruwansu, waɗannan 'ya'yan ba su sani ba. Sai an haɗa wannan contract ɗin ne ake kawo su, 'ya'yan ake taimaka. Shi yasa ake wannan binciken don a taimaki tsatsansu, a taimaki zuwansu na duniya, a taimaki tsayuwansu, a taimaki rayuwansu. Wayannan yaran ake taimakawa. Kuma ba ni kaɗai ba, ba ku kaɗai ba, dukkan al'umma ya ɗora a kanmu. Duk abin da ka sani akan mutum, ka ji tsoron Allah ka faɗa gaskiya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake gaya mana, bai tsaya a nan ba, sai an yi istihara don mutum ya samu nutsuwa da shi. Abu na biyu sai ce ku binciki ɗabi'unsa, ba ɓarawo ba ne, ba ɗan 419 ba ne, ba mazinaci ba ne, ba ɗan luwaɗi ba ne, zai iya ciyar da ita halal, ya shayar da ita halal, ya mata sutura na halal. Matuƙar ba a samu wa'annan abubuwa ba, a taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana za ku sa cuta babba da fitsari a doron ƙasa. Sai ki binciki aurenki, in binciki aurena. Ashe duk masifar da yake bibiyar aurenmu, ashe sake layi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da kika yi wannan taurin kai, kika iya dacewa haka tsarin auren yake, kika iya da kika kauce, to wannan shine matsalar. Idan aka fara courtship, lokacin da ake courtship, ya zo a courtship din ma akwai abin da yake taɓa auren. Lokacin da aka zo yana neman ki, ya zo gida, ba a hanya zai tsaye da ke ba, baiwar Allah, ya tsaye da ke ce yana son ki a hanya. Idan ya tsaye da ke a hanya ya ce yana son ki, misali ya tsaye da ke a hanya yana son ki, ni ba na magana a hanya because kina kare mutuncin gidanku da kimar kan gidanku da darajar kanku. Kina tuna wahalan da iyayenki suka yi, suka ciyar da ke halal, suka shayar da ke halal, suka miki sutura na halal. Wannan zai sa ki nuna mishi hanya ta gari. Ba za ki zauna ba ne a waje ki tara samari biyar, shida, bakwai, dukkan su babu nan gari a cikin su wanda za a je a rasa kwararre. Kin nuna masa cewa baki da mutunci, baki da kima, baki da daraja. Amma idan kika gaya masa cewa abin da kike nema alkhairi ne, ba daɗewanki a gida ya dame ki ba, abin da kike so shine abin da za a yi alfahari da shi a duniya, za ki alfahari shi kuma a lahira, wannan ne ya dame ki. Ran da ya zo in an yarda cewa ya neme ki, an yi bincike a nema lokacin da ba a bashi ba, maza uku, huɗu, biyar za su iya zuwa su nema izini a gidan mahaifinki, a ba su izini su neme ki. Biyar, shida su zo su yi izini a ba su. Babanki ko iyayenki za su iya baki 4 to 5 months, ko su baki 2 months ko 3 months, it all depends. In aka baki, ran da lokaci ya cika, babanki zai kira ki: wayannan samari masu zuwa guda uku, guda hudun nan, waye kika zaɓa a cikin su ya zama mijin aurenki? Wanda kika nuna, sauran kuma sai a sallame su. Idan wanda aka nuna aka sallame shi, Islamically, a musulunce, ba inda aka ce ɗa namiji ya ɗauke ki a mota ya kai ki wani shopping mall daga ke sai shi, musulunci bata yadda ba. A hiran da za ku yi a gida daga ke sai shi, aka ce a ɗauko yaro mai wayo ko yarinya mai wayo a haɗa ku da ita, wanda in aka tambaye shi ko aka tambaye ta abu za ta iya yin bayani. Ba ku keɓe a lungu ba, ba ya zo cikin mota ba. Wa'annan abubuwa duk we talking about the spiritual aspect da yake affected ɗin auratayya. By the time kika cleaning heart ɗinki, kika ji tsoro, because shi wannan soyayya da muke faɗa, emotional contact ɗin da muke faɗa, ba shi da yare, ba shi da addini, anything can happen. Yanzu muna samun wayoyi da ake yi, yarinya will tell you during Ramadan, ta buɗe baki ta gaya ma mutum cewa Ramadan ya zo, wallahi malama, duk lokacin da saurayi na ya mun waya sai in ji zurr a jikina. In kin saka ne, don't even pick the call. Don't pick the call, because you know yourself. We're talking about spiritual aspect of it. Tsoron Allah ake nufi miki, mutunci ake nufi miki, da za ki ɗauki al'aurar ki lafiya kalau ki tafi gidan aure, signed, sealed and delivered. Haka za ki kai shi. Muna gane wannan? Abin da ya biyo baya a ciki, bayan an yarje masa, an yarje masa, abin da za a yi sai a gaya miki an gama bincike akan sa, an san komi, a masa abu daidai daidai, domin albarkan aure yana ga abin da aka ji tsoron Allah akai aka masa daidai daidai. Idan aka zo za a ɗaura aure, sai a nema biki irin na musulunci a yi. Mu musulmai ne, muna alfahari da musulunci wallahi. It's not ideal ki je ki aro wata biki, ki je ki ɗauko ki kawo because kina so a yi one of the best kamus a duniya. Kamun kuma ba fa irin kamun mu mun san kamu, sunan shi kamu na Hausa Fulani. Kamu ana kama ki ne a sa ki a lalle saboda kunya da kima, ba irin wannan shahararren kamu tsarkaka menene tsiraran kamu, kamun da ba shi da kunya nan da ake ba fa irinsa ba. Da za a zo a tara maza da mata, ki sa riga, al'aurar ki duk abu ne, ki fito ana ganga.
Ki sani cewa shaidanu suna tsine ma wannan auren. Ana nan mala'iku su tsine wa wannan auren. Auren da ya lalace shi da kike nema ki wannan ma matsala ce. So bikin yana da ci abin da yake contributing wajen upbringing din ƴaƴan ita kanta. We are not ready to leave that. Ganin muke wayewa ne, mun yi boko, we are exposed, we are civilized, and we are into it. Gani muke wayewa ne. Ki rubuta ki aje, out of the things you will learn today is one big thing, one mighty aspect of it that is destroying all our marriages. Zaki kwalliya, kin ɗebo faracina kin miƙa, farce kin sa, kin sa jan farce ba naku ba ne. Kin fito da gashin ki al'aura, Allah ya ce haramun ne. Ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da ke kin ci haramun ne. Saboda tsabaragen rashin wayewa irin namu. We are looking at it, sai kin fito kin yi fitsara wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam kafin ki tabbata cikakkiyar wayayya. What is wrong? What is wrong? You are supposed to tell the whole world cewa you are proud to be a Muslim woman. You are proud to be a Muslim woman. Wannan shine wanda suke ganin ke yar ƙauye ce, ki san abin da kike nufi da auren ki, that will help you out. Wannan shine idan aka zo, bayan an zo, ina jan kunne kullum da masu jere, shi yasa nace zan bi shi daki daki mu ga ko dan time din zai ba mu. Masu jere idan sun je jere, ku sani cewa su ma akwai wani ilimi a wurin. Akwai ilimin da ake karantar da masu jere, ba zuwa kawai ake yi ba ki je ki jera kaya just like that, no. Mun sani a cikin da za a aure, abin da na manta shine waliyi da wakili. Idan yarinya za ta yi aure, a nema waye waliyinta, a haɗa ta da waliyinta. Dangin babanta ne, abokin baban ne, baban ya wakilta wani daga dangin maman ne, a zo a zauna da ita, ya gane mahimmancinsa, ya san aikinsa a matsayinsa na waliyi. Wallahi so tarin yawa muna aurar da ƴaƴanmu ba su san me ake nufi da waliyi ba. Waliyin da ake sa shi ya ɗaura aure, shi karan kansa bai san me ake nufi da walitaka ba. Kawai in an je za a ɗaura aure, muna amfani da kuɗi da yake destroying society, babu da mutunci. Yaya za a ɗaura aure, dangin baban yarinya yana nan, kawai sai a ce na ga Alhaji wane ya zo, ga gwamna wane, ga wane, shine there and then shine waliyin aure? It is wrong. Za a zo wakilin namijin, kawai kowa sai a kama. Ana nema very responsible people ne ake sa su, domin idan auren ya samu matsala, they go back to them. Za a go, the couple will definitely go back to them, su dawo su explain it. They will handle the marriage because an zaɓe su, they happen to be professional in it. Ba wai kawai every Dick, Tom and Harry ake kamawa a cewa shine wali ko wakili ba, no. Idan aka yi wannan, a sani sadakinta, za a ba da sadaki, ana neman shaidu. Gidan da miji zai sata, ba maganar GRA ake yi ba, no, we're not talking about GRA. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a sayi wuri ko gida ko haya, a nemi suwaye maƙotan kafin gidan ko kafin fili, suwaye neighbors ɗin da ya important, because you cannot live within the cycle da mutane ba su da mutunci. You must live within the cycle da mutane suna da mutunci, suna da kima, saboda protecting din wannan yarinyar da aka kawo ko wannan matan da aka kawo. Dole a kawo ta, ai protecting ɗinta a wurin. Wuri ne da ba za ta zama ballagaza ba. Akwai ɗan ruwa a wurin daidai gwargwado, ko rijiya, mun ce ruwa ko na famfo ko na rijiya ko rafi da za a turo a je a ɗebo. Wuri ne wanda ba hotel ba ne kusa da ita. Wuri ne wanda za ta samu nutsuwa, babu 'yan daba a wurin. Wuri ne wanda ta san cewa za ta yi aure ta yi ibada lafiya a wurin. It is important. Zuwa da kuke yi, ku je ku duba gida in za a sa yarinya a gida, ko abin da what you are concerned about shine gidan da zai ɗauki gado biyu, gado uku. Not knowing that unguwan ma ba a bincika a ce meye a unguwan a sa ta a wurin. No, kai, kun ga gidanta da kyau, saboda tsabaragen kwaɗayi irin namu da son abin duniya. Ana zuwa sai ki zace, kai, kun ga gidan Yusra kuwa, wallahi gidan Yusra ya haɗu. Shikenan abin da muka sani. Duk kowa hankalin shi na gidan Yusra, not knowing mutanen da suke zagaye da su Yusra is very important. Mun gane wannan? Idan aka je aka yi wa Yusra jere, waɗanda suke jeren ma ba a son jahilai, ba a son jahilai. That you tell spiritual aspect ɗin aure nake jera muku. Idan aka je jeran, aka je bayan an gama jeran a gidan, a sauko ko a sa suratul Baqara daga farko har ƙarshe, saboda gida ne sabon wuri, sabon mutane ne za su live na wannan environment din. So abin da ake so shine a yi addu'a a wurin, duk wani mugun abu ya tashi daga wurin. Za a zo kuma a yi a'udhu bi tamma min sharri ma khalaq a wurin a tofa.
Ko a samo ruwa a ɗan ƙaramin bucket, ɗan ƙaramin ruwa da sabon tsuntsiya. Kar ki kalle ni da kyau, kalle ni da kyau, suna ci. Idan baki sani ba, yau ki sani. A samo sabon tsintsiya da wannan ruwan, sai a tofa wannan addu'a: Bismillahi amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u, wa bi izzati llahi alladhi la turamu wa la tudamu, wa bi sultani llahi almani'u natijuhu, wa bi asma'ihi alhusna kullaha, a'idan billahi min al-abalisa wa min sharri shayatin al-ins wal jinni, wa min sharri kulli mu'lin aw mu'sir, wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmulu bin nahar wa yakmulu bil layli wa yakhruju bin nahar, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. A'udhu bima sta'adha bihi Ibrahima wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa, sai a karbo Suratu Safat, ayoyi 10 na farko, sai a tofa a ruwan, sai a samu tsintsiya ya bismillah, a wawwatsa a gidan karkab. Ke tsohuwar amarya, ni tsohuwar amarya da muke gida, mu tsofaffi, idan kika ga faɗa ya yawa tsakaninki da mijinki yau da gobe, abubuwa baki gane a gidan ba, mafarke mafarke ya yawa barkatai, ki tofa wannan addu'a ki watsa shi a gidanki. Muna gane wannan? Now, idan aka zo aka yi wannan, ki sani idan aka je aka yi bikin banza da wofi kuma rundunan shedanu za su sake bi kuma su shiga gidan. Muna gane wannan? Muna ganewa? An ɗaura aure, za a yi biki, dama kin bincike bikin musulunci. Bikin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alawin mata, ya yi wa mata izini za a yi sharholiya irin namu na mata, domin mata an san mu da sharholiya. Sai aka ce a nema duddufa ko ƙwarya da ake bugawa, babu kyamara irin waɗannan kyamara, babu namiji, babu kowa. Ki cire hijabin ki cire hijabi na, mu sharholiyar mu mata kenan, amma ba inda aka ce namiji. Yanzu ke kuma pronounce wedding ɗinki shine wanda za a yi dinner, za a yi dinner da maza da mata, ya rungume ki. Sometimes even before your parents, you go ahead to kiss your mouth a gaban iyaye, dan tsabaragen a gaya mana cewa kunya ya riga ya fita, bamu da kima, bamu da daraja. A gaban parents ɗinki wai ana dinner. Mun aro al'adan da ba namu ba ne. Mu da muke alfahari da kunya da kima da daraja da martaba, mu da muke musulmai, mu da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka mana tsarin rayuwa, ki fito ki je ki aro wata al'ada na banza da wofi, ki zo hall ana carkan rawa da disco, a je wai a gaban mahaifinki da mahaifiyarki, mahaifiyar miji da uban mahaifi da uban miji, ana zaune yayi hugging ɗinki, yayi kissing ɗinki. Ki gaya musu cewa dama kun saba yi a mota. Ki gaya musu cewa ke fitsararriya ce dama, marasa kunya. Ki gaya masa you don't have respect for your parents. Ki gaya masa he can go ahead and chase any kind of woman he find on the street. Ki gaya masa he can do whatever he wants to do. Telling him that ke ɗin nan isassiya ce, which is wrong. Ba wayewa ba ce, ba kuma za ta taɓa zama wayewa ba. Kunya, it is very important for a woman. Whenever kika yi kunya, ana rubuta miki ladan bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna gane wannan? An zo an ɗaura aure, wani irin miji kika aura? Da fatan kina tunawa da yadda nake gaya miki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Lokacin da aka zo an rako ki gida, kafin an ce an ɗaura aurenki, ba zama za a yi ana ai riri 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 riri, ba ka ake yi ba. A nemo mai hanci, a nemo mai hanci wanda ta iya buɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda struggle ɗin aure da yanda shedan yake bibiyar aure da masifu da suke cikin aure, sai ce mu ce barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Haka Annabi ya ce barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayo ma'aurata addu'a. Bayan nan yarinya, in an daura auren ki, yusura ki yi sujada ko ki je ki alwala, ki zo ki yi sujudin shukur tukuna, ki gode wa Allah da ya sa baki kare a zina ba. Alhamdulillah, ba mazinaciya ce ke ba, alhamdulillah. Iyayenki sun miki tarbiyya, sun ba da ki aure wanda ba kuɗin ki ba, ba kyan ki ba, ba mulkin ki ba, Allah ne ya ga dama ya zaɓe ki. Abun godiya wa Allah ne ko ba abun godiya ba?
Wow, congratulations. Oh, Yusra, you need to see how your husband is looking very handsome and presentable. You're lucky to have him as a husband. Oh, Yusra. Eh? Allah. ‘Yan gayu masu turanci. ‘Yan gayu, ‘yan uwan masu kuɗi. A'a. Kuna ji na? Idan ta yi wannan, ta samu lokaci ta yi sallah raka'a biyu. Ta gaya wa Allah abin da take so a sujada. Allah, na gode maka. Yanda na fita na rabu da iyaye na lafiya zan tafi aure. Allah, ka bani zaman lafiya da mijina, ka ba shi ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Allah, ka ɗaukaka shi, ka tsare shi daga sharrin mutum da aljan, yaro ko mace ko mace. Ya Allah, ka bani ikon yi masa biyayya. Allah, ka sa aure na ya zama auren da za a alfahari da shi duniya da lahira. Allah, ka tsare ni, ka tsare imani na. Ya Allah, ka sa wannan auren sakamakon sa aljanna. Ta roƙa duk abin da take so ta gaya wa Allah. Does it worth it? It worth it ko it doesn't worth it? Kika gama wannan, za a zo a ɗauke ki a kai ki. Idan aka ɗauke ki aka kai ki, wallahi gaban ki na jin daɗi. In Allah ya taimake ki baki zina ba, in Allah ya taimake ki baki maɗigo ba, in Allah ya taimake ki baki zama kina masturbation ba, na rantse muku da Allah sai kin ji wani ƙarfin gwiwa, because tunanin ki lafiya kalau. Amma in aka samu matsala, za ki fara tunanin me raman da za ki raman tunani yaya za a je a same ki, shine tunanin. An kai ki gidan aure, amfanin iliminsa kenan. Zai zo, za a shigo da ke. Al'adan Gombe, ban san me ake ba amare ba, ana ba su, what do you call it, me ake ba su? Kaza. Kaza ake ba amarya nan? Ko kaza ne kuma nan ko? Okay, kaza ake ba amarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun san su lokacin madara ya ba wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Haka ne ko? To, Gombe ana ba da kaza, majority Hausa Fulani mun san ana ba da kaza ne ko? An kawo kazan nan ya aje ko ni ya aje. Ba zuwa zai yi a tare a hotel a ce ana event bayan zaka ake ba, kar a bata musu gida. Kin san gadonta an siyo ne daga Dubai, ai sai da muka je har Turkey aka yi, kar a bata gida. A ɗauke ta a week before the marriage su tare a hotel, ya sadu da ita a gadon hotel. Ki bari a yi mu'amala da ke a gadon ki ɗan leda, that you'll be proud to look at your children and tell them maman su Janiu ce. Wallahi lokacin da aka zo, bayan ya zo, zai tafi ya je yi alwala ya sallah. Idan ya je yi alwala, ke ma za ki alwala in ba ki haila. Idan kina haila ba za ki yi sallah ba, amma za ki jira shi ya sallah. Zai zo ya kama goshinki nan ya wannan addu'an: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Sai ya tofa wannan addu'a. Idan yayi a lokacin iliminsa zai masa amfani, zai fara tambayanta salloli nawa ake a rana, za ta yi bayani. Kowanne da rakokinsu, yaya ake tsarki, ta yi bayani. Wankan tsarki, ta yi bayani. Karanta mun Fatiha in ji, ta karanta. Waye waye wannan dan za a bashi amana, don yana so ya san wace irin uwa ya auro wa 'ya'yansa, wace irin uwa ce ya auro wa 'ya'yansa, zuciyar shi ya kwanta. Ta ci kaza, ya lallabe ta, an yi magana. Ke ma amarya kake noge a lokacin, shi yasa kika je boko, kika je Arabi. Be proud to tell him, alhamdulillah, ni mace ce mai rauni, ina roƙonka idan na yi ba daidai ba ka taimake ni, kar ka bar ni, ka sa auren na ya zame min hanyar shiga aljanna. Kai kaza, kai kaza, what you have in stock, tell him that day. Idan aka je mu'amala, kulli yau mai ina faɗa, akwai wanda Allah bai ba su iko da dama na wata hita ba. Every evening as a woman a tafasa ruwa, ina wannan warmer ɗin da ake sa masa, what do you call it, warmer da muke zuba abincin nan. Mun gane warmer abinci? Ki nemi ruwan zafi a tafasa a zuba musu a warmer. Idan mace aka kama hannunta, kun gane Hausan kama hannu? Kun gane Hausan kama hannu? Eh, ba ku gane ba? Ai ba ku ansa. Eh, to in aka kama hannun mace, muna ganewa abin da ake mata shine, yanzu da mun san Fulanin Gombe idan an kai mace aure za a bi ta bayan an kama hannunta da kaji. Yanzu ba a yi ko an daina ko? To wannan shi yasa zaki ga yarinya idan ana amarci kuma ba a karantar da ita me za ta yi ba, sai wuyan ki gan shi a bushe, wuyanta a bushe, ki ganta tana ragazar ragaza, ga AC ga fanka, ana shan ice cream, ana wai, wannan yana bata ta. Mun gane wannan? Lokacin da aka kawo ta nan, A sa mata wannan ruwa a warmer in case babu water heater, in case babu kettle. Idan akwai kettle, akwai wuta, all the same, a sa a ajiye mata. After every one one hour, ba sai tana jin fitsari ba, ta je ta yi tsarki. A haɗa mata zuma, man zaitun da kuma man virgin coconut oil, man kwakwa. A haɗa su the same quantity, a haɗa su mata a wuri ɗaya. A bata auduga, a bata socks. Muna ganewa? Kar ta bar kafanta babu socks. A nema mata spices ɗin da kuka sani yana sa ɗumin mace. Kanumfari, citta, masoro, star anise, a rosemary shi ma yana sa ɗumi. Rosemary, a lemongrass, irin wayannan a nema mata. Idan ta tashi, shayin da za ta riƙa sha kenan, ta riƙa shan shayi. Idan babu shayi, Allah bai hore ba, citta a tafasa shi kawai ko da lemongrass, ta riƙa sha sosai lokacin da aka kama hannunta. Wannan ɗumin da zai zauna yana daga cikin abin da yanzu kuke gani kowace mace tana da problem ɗin sanyi, ana bibiya, ana cewa a je a samo a maganin mata, a yi waye waye, saboda ba a maintaining testing cikin wanda iyayenmu na da ba su da wannan problems. Mun gane wannan? Idan za ta ci abinci, ina yajin da ake ma mai jego, if possible a nema yajin mai jego a bata ta riƙa cin tuwo da shi. Muna ganewa? Da ikon Allah za ta dawo daidai. Mun fahimci wannan karatun? Mun gane wannan? Now, idan aka zo out of what take yi a cikin auratayya, in an zo na biyu shine social aspect of it. Social aspect na auren. Social aspect na auren shine me suturan da mijinki yake so ki sa. Wani sutura mijinki yake so ki sa? That mijin Juwairiya is different from all of you, different from all your husbands. Ni na san mijina, abin da yake so shi zan tambaye shi. I will not copy from you people because my husband is my husband, not your husband. So abin da ya sa kenan mu yi. Lokacin da mijinki ya zo, wani kaya ke so? Doguwar riga yake so, ki maintain doguwar riga. Idan English wears yake so, yana faranta masa, so long as ba za ki fita wasu maza su ganki da shi, ki sa English wears. Idan bone short yake so, sa bone short, babu ya danna bone short ɗinki, baiwar Allah. Social aspect of it. Idan mijinki yana son ki zauna kusa da shi ki ci abinci, yana son hugging, ki koya different types of hugging. Kulli yau ina ja ma amare kunne, we have different kind of men. Wani namiji ran da aka kai ki aure kika sa mishi sexy night gown, you are in trouble. Ki sa masa sexy night gown the first day aka kai ki budurwa, you are in trouble. Sometimes kina displaying kunya, kin san wayannan abubuwa, amma you don't want to show yourself tukunna. Ki gaya masa kin sani, kin yi karatun, kin sani, amma keep it to yourself for a while. A dan saba, sati ɗaya, sati 2, sati 3 zuwa wata ɗaya, ki display. Idan ya kalle ki zai ce kaman ba ke ba, ke ma yanzu kin waye, sai ayi wasa, sai ayi dariya. You have maintained. Amma daga zuwan ki kawai an kin fara gwada mishi cewa ke kin je London, a'a, ke kina rawan jiki. Ki maintain. Mun gane wannan? Now, social aspect of it. Ya kike magana? Ya kike magana? Wani irin gaisuwa ake? Wani irin suna kike kiran shi? It is important. Kullum ina gaya wa mata, look for a name da zaki kira mijinki da zai zama suna ne wanda za a kira shi for a very long time. Ko ina yanzu banda lalacewa da rashin sanin darajar suna da rashin sanin abin da ya dace. Baby nan, baby can, wai baby. Baby. Na san wanda baby ne amma da Spanish take kira bambino. Ta ce mishi bambi. Baby ne amma da Spanish. Eh, bara nimin in ji bare bari. Ko call names, call names da in an zo gidanki is unique. Stop copying from people, this is wrong. Ki practicing abin da zaki iya. Darling, honey, lokaci kaɗan zai mutu. Darling, honey is an old style. Look for a name da yaranku da yaransu, sa masa me soyayya da yaranku, sa masa. Let it be something unique da zaki daɗe kina kira. Na taɓa settling wasu faɗa. Ana faɗa tana kuka, tana "Honey, ba haka ba ne," yana "Honey, haka ne." Honey abin da ya raba faɗan kenan. Na yi dariya, na yi dariya, na ce faɗan nan da na wasa ne, faɗa kuma ana faɗa da honey, suka fara dariya. Honey ba haka ba ne, honey haka ne, honey kai ne kai kaza, honey haka ne. Sunan ya kama, sun manta wai faɗa ake, kun ga ya kama su. So look for a name da zai kama ku. Idan za a je outing, by the time you're going to the hospital, you go with your husband. Social hospital, kun waye kenan. Ga mijinki a jikinki yana tarbanki. Za ki je asibiti, kin ga bera, Ki ce inna lillahi, ni ba zan iya kashewa ba. Kina rufe ido. Ki da Allah kin fiye tsoro. That is a woman. Ga maciji pass pass. Ga bera pass pass. Ai ko kina iya kashe maciji, wallahi kin gan shi kawai just keep it aside. Ki yi shagwaban nan, ki yi wani iri. Da Allah ki matsa, ke ki fiye tsoro, ki rungume shi, ki rufe ido. Duk lokacin da ya ga bera sai tuna ki. Mace kenan, mace mai jazibiya kenan. Kina nan kawai za a tada generator gida pass pass. Eh, da Allah ina zuwa, barin siya tumatir a nan, gyale na faɗuwa, kina ɗaukar ki ruru kin tafi. Babazar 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 babazar. Wallahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa daraja da kima da martaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kwatan mana yanci, ya ce mace kayan ƙwarau ne, mace she spacious. Duk wannan mun zubar ba mu sani ba. Mace she spacious, za ki kai abincin ma takun ki daban, turaren da kika sa yana kallon ki. A amarci ake taku, shi yasa yanzu ba a honeymoon. Honeymoon ya ƙare. Why? Because yar mijinki, dotanta tana birthday, kina wurin. Maman mijinki tana asibiti, you are there. Ana aure a gidan su mijinki, everybody knows you. So ina amfanin buɗan kai? Me yasa kuke buɗan kai yanzu? Ai buɗan kai is uncalled for. Muna buɗan kai ne a Hausa Fulani saboda dangin mijin su ganki. They don't know you. Ana tafiya kina ganin yar mijinki ta zo, kina rufe fuska kina kaucewa. Yanzu kullum sai kin ɗauki, "Anti, ina yini, lafiya? Allah ina gajiya, ba gajiya." Muryar ma kina wani don ki gaya mata you are good. Kowa ya san ki. Relationship shekara 3 duk kin zama, ana auren ma duk bazar bazar, duk dangi sun ki zuwa saboda sun san ki. What kind of a relationship is that? Haba mata, me yasa muka zama haka ne? Wallahi kuna ganin kullum ana zagin mu a ce Hausa Fulani, kar ku ɗauka wani abu ne don matan Hausa Fulani da aka sani da wallahi ba haka take ba. Wallahi matan Hausa Fulani da aka sani, shi yasa yanzu kullum ake nuna mana yatsa. Asalin matan Hausa Fulani kowa ya santa da kimanta da darajarta. Ke waye isa ya nuna matan Hausa Fulani yatsa da? Waye isa? Amma haka muka zubar. Ƴaƴanmu ne wai ke kina Hausa Fulani yanzu a kai ki makaranta, ki je kina wanka sirara, thinking that is social. Ki ɗauka ɗan kwali ki sa hijab, ana kallon ki wata iri. Kin gwammaci ki saba wa ubangijin da ya halicce ki dan ki je ki bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan kawai an haɗa tertiary institution da wasu ƙabilu. Instead of you ki display halayyar ki mai kyau for them to see, you can do that. Yaya za a yi jikin mu ya ɗumi yanzu? Da lokacin da muke yan matanci da me ake da zani biyu ake yi. Zani biyu ne, wannan an yi zani ɗaya a rufe jiki da zani ɗaya. Mai kauri jikinki da ɗumi. Amma yanzu a rataye gyalen a nan, wuyanki a buɗe, kowa ya san ki, ya san kalanki. Wata irin mata ce ke? Ke kina ganin kamar wannan wayewa ne? Wallahi ba wayewa ba ne. Now, moral aspect of it, kunya, nauyi, sani ya kamata. Kunyan kuma zaki kunyan tun daga kan miji. Abinda ake nufi kunya a gidan aure, ba za ki iya kallon fuskarsa ki zage uwarsa ki zage ubansa ba. Ba tarbiyyar gidanku ba ne wannan. Ba ilimin da aka baki ba kenan. You can't insult him. You can't do that. Za ki tsaya in yayi abu ne, Allah ya baka haƙuri, yana ihu a zaman kina sassauci. Shi yasa kullum nake ba wa mataye masu biye-biyen bokaye fault. I, a real man is a man that the woman can control, ya dawo hannunta. That is a real woman. Kin yi haƙurin, kin yi taku, kin bi auren. Ai barin gaya muku, akwai wata lokacin da za a magabata za ta aurar da yarta. Cikin huɗuban da ta bayar shine ma yar, ta ce ki zame masa baiwa zai zame miki bawa. You cannot win a man in just a day. You can't do that. Dole ki koma kan spiritual aspect, kina sallah akan lokaci, kina dan nafilfilin kin nan, kina karatun Qur'ani, kina yawaita sadaka, kina gaya wa Allah ya tsare ki, zaki shiga gida kina addu'a, daga gate zaki fita ki addu'a. Duk wannan kin sani. Allahumma jannibna shaytan wa jannibna shaytan, in mijinki zai sadu da ke duk an iya wayan nan, an kare addu'o'in nan karkab an kare. To wallahi Allah zai tsare imani ki a gidan auren. Sai ki ga abin da ya kamata ya zare miki ido ba zai iya ba. Amma yaushe za ki ji a ce wannan sadida ne, ki ga wata tsohuwa, wata kazama, wata na sai da maganin mata, aurenta ya fi 10 ta kasa zama. Wai ita ce mai siyar muku, ai wannan sadida ne. Duk mun zama wayansu sex machines. Haka muka zama. Auren mu duk ya ta'allaka ga wannan. This is where we belong.
Wannan 5 minutes in the night, that is where we belong. Kunya is very important. A ji kunyan maman miji, a ji kunyan makota, baki sun zo, ko da me kike sawa, nemo rigar ki sa ki rufe, ya biya sadakin jikin ne. Duk ɗan namijin da zai ce ki sauke hijabi ki ajiye, ki buɗe jiki ki tabbatar bazar, ba yana nufin ki da alkhairi ba ne. Shi yasa muka ce aure mai addini wanda ya san darajar mace da kimarta da martabarta. Cultural aspect of the marriage. Menene al'adan ku? Menene al'adan ku wanda bai saba Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, wanda musulunci ya yi amanna da shi? Wannan ba a korewa, ba a korewa. Yanzu tun da muke ji a ce za a yi buɗan kai, dangi su zo, kaza kaza, a ɗan zuba mata kuɗi, a yi waye waye, a bata kyauta, a yi waye waye, mun san dai ba a taɓa kore shi ba. Muna gane wannan? Sannan financial aspect of it. Soyayya bai taɓa riƙe aure ba shi kaɗai, wallahi bai taɓa riƙewa ba. Soyayya ya riƙe aure shi kaɗai ba a taɓa yi ba, kuma ba za a yi ba. Dole namiji ya zamanto yana da ɗan sana'a da zai cefa ne. Idan baki da lafiya, yana da kuɗin da zai kai ki asibiti. Namijin nan da kike aure, ki rubuta ki ajiye wannan namiji, ki sani cewa idan yau za ki tafi garin ku, zai baki kuɗin mota. Wannan namijin zai sa ki a islamiyya. Wannan namijin zai iya siya miki sutura daidai ƙarfinsa. Yana da sana'an halal wanda zai ciyar da ke halal, shayar da ke, ya miki sutura na halal. Idan kin aihu, he can take the responsibility of your child or your children. He can do it. Amma ki dai, wallahi na kasa bacci saboda kai, ba shi da ko sisi, makaryacin banza, kuma kin manne masa. Wallahi in ga in ban aure ka ba zan mutu. In ji wa? In ji uban wa? Za ki mutu ki yi ina? Tell yourself the truth. Ki gaya wa kanki gaskiya. Mace tana tsufa kamar fulawa take. Idan ya buɗu ya kyan nan, wata rana zai zo yankwane. Mangwara ce ta yi kyau, kowa na so ya sha. Idan jemage ya taba ta, ba mai santa. In ta faɗi ma, ba mai ɗauka. Haka ne? So maintain, maintain, ki maintaining. Ki ta addu'a wa ƴaƴanki, ki addu'a wa kanki, Allah Ubangiji ya ba da mijin aure na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa aure, mu sani cewa matsayin aure a musulunci, kun ji dai daidai gwargwado. Abu na biyu shine abubuwa huɗu, wayannan su ne sunnan annabawa. Na farko akwai aswaki, na biyu akwai sanya turare, na uku akwai kunya, na huɗu kuma akwai a shikar kashi. Menene auren? Aure sunna ne na annabawa, aure sunna ne na Allah, sunna ne na annabawa. Na ce na farko akwai aswaki, na biyu akwai turare, na uku kunya, na huɗu kuma aure. Wayannan abubuwa guda huɗu duka sunnan annabawa ne. So ashe it's not ideal mijinki ya kawo ke ce bakinki na wari. Me ake sa baki ya kanshi? Look for it. Turaren da zaki sa is not for others outside. Ki fito duk inda kike wucewa ana kallon ki, turare ruɗa cikin, it's not for them. Turare is for him. Kin sha humra, turaren da yake kanshi, ya ji hankalinsa ya kwanta. Out of what we don't even know yanzu, out of counseling da ake wa ma'aurata a cikin inda kamar in kina courtship da ɗa namiji, in ana courtship da ɗa namiji, akwai abin da iyaye kamata su insist ƴaƴan mu karkab ya kamata mu san genotype ɗinsu kafin a zo aure. It's not ideal ranar da za a yi aure ko saura kwana 2 a ce a je a gwada genotype, a je a gwada genotype. Na ga wani biki da aka yi kwanan nan a Bauchi. Ana nan ana haɗa bikin, ana bikin, ana bikin, ana ta kamuwa da ta fama. Shi ko asibiti result ya nuna is positive, HIV positive. Yana cewa a rufa masa asiri, rufa masa asiri za a haɗa da shi da 'yar mutane zai yi. Su ko suna ta kamu, ana ta baza kamu, an gama kamu dai aure an fasa shi. Amma da tuntuni misali za a yi test sau biyu ko sau uku a yi. Kina da result ɗinki a gida, an jima idan ya zo kafin a bashi izini a ga genotype ɗinsa, if you people are compatible, you're compatible, a ci gaba, you're not compatible, a raba tun da wuri. Mun gane wannan? It is very important. Amma yaushe da ilimin yanzu, inda ilimin yake amfani kenan. Kuma once more ina jawo iyaye kunne, in aka je asibiti wallahi a riga gwada ƙwaƙwalwa. Yanzu anxiety, depression is all over. Anxiety, depression is all over. A je a auren namiji yana da problem ko matan tana da problem ba a sani ba. If there is anything one can do to correct it, you better do it the right time. The right time is very important. Muna gane wannan? Sannan abin da ya biyo ba shine ki kiyaye hancin mijinki. Duk lokacin da mijinki Yanzu abin da zaki shine, kullum ina ja ma matan Hausa Fulani kunne. Ƴaƴanmu ne suke kwanciya sai ƙarfe 6 ba za su tashi ba, ƴaƴanmu ne. Ƙarfe 6 ba ta tashi ba. Bare yanzu ina kika fito makaranta, ina zaki makaranta? Tuwo wannan bata iya ba, sai ta dawo daga makaranta wai ta gaji tana karatu. Sai ki ci kawai, sai dai a bata abinci ta ci ta kwanta. Auren ta ya tashi sai bala'in makeup. Da masifar makeup. Bala'i da masifa, domin bala'i ne. Nan an sa miki leya ya fi dubu. Ya fi dubu, canji hanci an canza masa. Ido ko ina an canza masa. Ki zauna awa 2 ana 3 wai ana shafe-shafe. Ke ba istighfari ba, ba hailala ba, ba salatin annabi ba. Ke ba sallan azhar ba, ba al'asar ba, magariba ba, sai tsakar dare ki tashi kuna bikin kawa wai ba sallah. Ke wannan kawai kina kin san dai makeup ɗin nan bala'i ne da masifa wallahi. Kin san masifa ce da bala'i. Duk abin da zai raba ki da sallah, da raba ki da bautan Ubangiji, kin san masifa ce. An zo me kalan abincin da mijinki yake so, you don't even know. Colon shi da yake so baki sani ba. Me first gift din da ya baki a relationship, you don't know. Me first fight da kuka yi da shi, you don't know, because all those things are important to your marriage. You don't know. Sai dai a da zana kawai zaki fito kin matsa skirt, ki ɗuriya duwawu kamar mara, kina ta kiki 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 kiki. Haba bayin Allah, for how long are we going to be doing this to ourselves? For how long? Mutuwan auren nan, enough is enough. Enough is enough. Ba kowane namiji ake kiransa namiji ba fa. We look, ya kamata mu shining eyes ɗinmu very well. Now, idan aka zo hancin shi da zaki, akwai mutane masu tsantsami, na ba da wannan labarin zan sake bayarwa. Wani akan kuda, kuda da muka sani a ruwan wanke wanke da ya gani, wallahi auren sa ya mutu. Yana da tsantsami, eh, yana da tsantsami. Friends ɗinsa sun zo, mata ta ce bar sai ta wanke kwanuka, ta ɗan ɗaure ta gyara, ya ga ta daɗe, ya biyo ta da gudu, yana zuwa sai ga kuda a cikin ruwan wanke wanke, bai ci abincin ba, ya daina cin abincin ta, an bi shi, an bi shi. Ya ce in dai ita ne za ta dafa abinci ba zai ci ba. The only thing da zai iya barin ta a gidan, amma zai yi aure gaskiya. Ba za ta iya coping ba. Ya za ki zauna wata na mishi abinci yana cike ba za ki ci saboda kazanta. Gida ne ana, na san wanda ya gaya mun, ya ce ya je zai nemi wani aure, ɓera na bin ta kafan shi. Muna da mutane iri-iri. Muna ganewa? Wata za ki zauna tana kina magana da ita tana kwakule an tana cire majina tana haka haka. Wani akan wannan zai barki. So dole mutane Allah ya halicce su fa daban-daban fa. Wata toilet bata iya wankewa ba. Gidan wasu cobwebs baki iya cirewa ba. Carpet ɗinki you can't sweep it, baki iya ba. Sai kuma wallahi billahi in an yi aure da farko wahala ake sha. Aure ba wanda ya ce miki zuwa ake ajiya nan da kafa, ko ba komi za ki tashi ki masa breakfast. You have to set your bed, ki gyara gadonki. Ko ba komi ƴan makota suna zuwa za a zo gaishe ki. You have to cook. If you can't even cook, you have to serve them. Ko juice, ko zobo, ko wani drink, dole ki serve ɗinsu. Kaiwa da komowa, if you're not smart enough, ciwo dole ya kama ki. Ya za ki kwanta? A woman is not meant for that. Dole ki, shi yasa yaran mu yanzu suka dawo, kika ga ana buɗan baki, yaran mu suna faɗa, ai is not compulsory. Wasu students suka tsaye da ni wata rana, aka kira ni, na fito wani guri daga Kaduna, maza da mata, har musu ake yi. A kira Malama Juwairiya tunda ita mace ne a tambaye ta. Ai it's not compulsory for a woman ta dafa wa mijinta abinci. Who told you that? Wai gaya miki wannan? Idan Nana Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, za ta dafa abinci wa Sayyidina Ali, hannunta yi kanta, hannunta yi kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙi, Sayyidina Ali ya ce ta je a bata bayi su zo ko baiwa ta ko ta taya ta aiki. Ta tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki je ina zuwa. Ta zo, ya bi su, ya raba tsakanin su, ya zauna. Ya ce ashe barin gaya miki abin da ya fi baiwa alkhairi ba, ki dinga subhanallah walhamdulillah wallahi ilaha illallah wallahu akbar, ya fi a baki baiwa. To yanzu gashi muna da injin ɗin wanke-wanke, wani labulen ma yana da remote. Haka ne, injin wanki muna da shi, amma still ana kora mu a gidan auren saboda ba mu da manners, ba mu da mu'amalat. With all this ana kora mu a gidan auren still. Ke kin ce ba za ki dafa abinci ba, kin ce ba za ki bi auren ba, kin zauna muna koran aure a series. We call it acting. Either Zee World, ZFM, Arewa 24, the all films being shown there, Nigerian film, American films, call them, name them, what have you. Duk wa'annan da muke faɗa sunansu acting. They get their money, they pocket their money. Ke ko aikin da kike aljanna kike nema.
Aljanna kike nema. You want to fight for your Jannah. That is it. You want to meet the Prophet sallallahu alaihi wasallam. You want your family members to be proud of you. Ba wai aikin rana ɗaya ba ne. How can you be asking questions like that? Your mother, was she like that? Mamanki sai da ta tambaye babanki ta dafa mishi abinci tukunna. Ke boko hauka ne? Ko da kanki aka fara boko? Ko cewa aka miki turawan da kike ko nema ki ko ba sa dafa abinci wa mazajen su? Ko haka aka gaya miki? Ko larabawan an ce miki ba sa dafa abinci ne? What are we saying? What are we saying? Irin kalan aurenki irin gidanki. In dai kin bi Allah, kin bi ma'aikin Rasulullahi, wallahi you have one of the best marriages. Babu auren da ba a kuka. Wani aure yana da ɗaci. Idan aka baki magani kika sha, idan yana da ɗaci kika sha ruwa, za ki ga kina haka. Haka ne? Amma harshen ki ne still an jima zai fara clearing. Sai ki je yana clearing, ya fara yin kamar tsami tsami, ya clearing, ya clearing, an jima sai ki neme shi ki rasa. Bakin ki zai dawo normal, za ki ji ɗanɗanon komai. Haka ne? To that is marriage for you. Haka aure yake. Dole ki yi kuka, dole mu yi kuka, ba ƙarya. Yusra, dole ki yi kuka. Nobody is telling you when you're going to lie in a flat of gold. Nobody is telling you that. Wallahi dole ki kuka. Za ki kuka, za ki dariya, za ki ji haushi, za ki ji wa. It's all about marriage. Amma wannan haƙurin da Allah ya ce inna Allah ma'a sabirin is what marriage is all about. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfus wa thamarat. Allah ya ce wa bashiru sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gaya mana za a jarabce mu daga abubuwa na tsoro, na yunwa, yankewar rayuwa, abubuwa daban-daban za a jarabce mu da su. Ya ce amma ku yi wa masu haƙuri albishir, su ne wanda idan musiba ya same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Ko Allah ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah zai ba wa masu haƙuri ladan su ba tare da san saboda haƙuri yana da wahala. Idan kika fita wallahi matuƙar kin wuce zaman gida, kin wuce zaman gida. Za a zo ina gidanki yake Yusra? Gidana na can. Gidanta ne, ba gidan mijinta ba ne? Amma da yake ita mace ne, ita ne mai gidan. La za mu je gidan Yusra. Kun taɓa jin an ce mu je gidan mijin Yusra? Sai dai a ce mu je gidan Yusra. Bari mu je gidan Malama Juwairiya. Ko ba ka ba ne? Ai ba gidanka ba ne. Amma mace gidan mijinta shine gidanta. Ke da ke barazana da gidan babanki, in kin wuce gidan zaman gida, bayar Allah, kin wuce zaman gida. Sannan ki kiyaye abincinsa. Kiyaye abinci, what we are trying to say in a nutshell, abincin da mijinki yake so ki kiyaye shi. Wani irin abinci ya fi so? A courtship ake tambaya. Wannan zaman courtship da ake, zaki extracting information from him. Wani irin abinci ya fi so? Idan baki iya baki koya. Wani yana son sakwara, wani tuwon dawa yake so, wani tuwon masara, wani tuwon gero. Yanzu da yawa ba a yi. In ya ce yana so ki koya. Wani masa yake so, wani sinasir yake so, ko miya. Wani ya zauna garin Inyamurai, yana son egusi, yana son edikaikong, yana son afa, yana son ake dukkan wa'annan yake so. You have to learn. Dole ki koya. Kuka yake so, shi kukan da yake so ba irin na Gombe yake so ba, kaɗin kuka na Maiduguri yake so saboda ya yi Unimai. Koya yaya ake kuka a Maiduguri. You have to learn. Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, wata rana an taɓa gaya mata cewa idan ba ta yi hankali ba wata mata za ta riga ta shiga aljanna. Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, ita ne shugaban matan aljanna. Aka ce mata in ba ta yi hankali ba wata mata za ta riga ta shiga aljanna. Ba fa zama ta yi ta ce ni ce shugaban matan aljanna ba. Ba fa zama ta yi ta ce ni ce yar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba fa zama ta yi ta ce ni an stamping mun ni yar aljanna ba ce ba ta yi wannan ba. Ta ce a nuna mata gidan matar. Matar tana kitso, ta kama hanya ta tafi gidan. Ta je gidan wannan mata, ta je ta mata ta yi sallama, ta shiga ta zauna da ita. Bayan ta zauna da ita, ta ce mata kitso ya kawo ta, za ta yi kitso ne. Sai ta ce wayyo, ki haƙuri, mijina baya ne yanzu. Dan Allah, a garin nan idan aka ce yar gwamnan garin nan ta zo nan ta nuna ki ko ta nuna ni ta ce a mata kitso, wallahi mata da yawa ba za ki tsaya ki saurara wai kina da miji ba, za ki kitson shaf shaf don a ce kina kitso ma yar gwamna. To wannan muna magana ne maganar shugaban halitta, mutum, mutane da aljanu, sallallahu alaihi wasallam, yarsa ake magana, shugaban matan aljanna ake magana. Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, ta tafi.
Gobe da za ta sake dawo, because she wants to learn me ayyukan wannan matan, tana so ta koya. Tashin da ta yi, sai ta tafi gida. Gobe da za ta zo mana, sai ta ɗauki ɗanta Hassan. Tana da Hassan da Usaini wanda ba tare aka haife su ba, tunika ne. Ta ɗauko Hassan ta kawo, ta ce wannan yaron a sai ta ce mata a ta ba ta ruwa shi welcome ba ke mai bin ya kika zo min da yaro, ni mijina baya son yara kaza kaza. No, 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 no. Ta yi welcoming ɗinta, ta ba ta ruwa ta sha, ta yi waye, ta zauna. Sai ta ce mata wannan ɗanki ne? Ta ce eh. Mai sunansa? Ta ce Hassan. Ta ce Allah sarki, gashi kuma jiya na ce wa mijina za ki zo ke kaɗai ne, ban ce za ki zo da yaro ba, dan Allah ki yi haƙuri ki tafi gobe, idan kika dawo gobe insha Allahu sai in gaya masa za ki zo gobe da yaro. Nana Fatima Allah ya kara masa idan maimakon ta zo da Hassan sai ta canza ta ɗauko Usaini. Tana zuwa ta sake entertaining ɗinta, ta ce amma wannan yaron ba shine na jiya ba. Ta ce a'a ba shine ba, na ce ai Hassan ne, wannan Usaini. Ta ce wayyo, ba na son mijina ya ce na masa ƙarya, ba na son samu matsala da shi. Abin da nake so da ke shine ki haƙuri, zan gaya masa cewa za ki zo da shi gobe. Ta sake ce ta tafi, idan ke ne za ki ce na ga wata mata ne shegen iya yi a Gombe, wai ta ina ya miji, ai ta zagin ta lungu lungu sako sako, tana da ita wa za ta nuna wa aure da biyayya, ai ta gulmanta saboda aikin mu kenan. Nana Fadima bata yaka ba. Da mijin ya dawo aka bashi labari, sai ya ce to shikenan. Ya ce idan ta taro haulanta karkau ta kawo nan gurin, ta ce wayannan yara ta kawo kowa da kowa ki mata kitso. Ta ce to. Da ta sake zuwa ta fara mata kitso kenan, sai ga miji ya doka sallama. Bata ce ma Nana Fadima Allah ya kara mata yadda ta zauna ba, sai ta ce mata tashi tashi ga mijina ya zo shiga ɗaki. Ba ta son a ga mijinta, tana kishin mijinta, ba ta son a ga mijinta because she loves him. He is so spacious before her eyes. Tana ce ke fa yanzu kin zo ga woma, ni dai na san mamana tana da tire, tana da kwanan cin abincin babana da na miya, tana da kofin baba, tana da cokali, tana da serving spoon, tana da waye. Idan an zo wurin ajiye abincin baba, na baba ne, wannan respect din za a bashi. Yanzu amma boko ne ya kawo mu, ga dining, muna zaune a dining, kin sa woma iri iri an siyo daga Dubai da Turkey, an jera su, ga ƙawarki ta zo ta fi ki dimple, ga dogon wuya, ga ta fara kyakkyawa, ga ido wul wul wul, ga hancin ta siriri, dariyanta wani sha'awa. Ke ma mace tana burge ki, tana gaban mijinki ana dining yana kallon ki, sai ya sake baki yana aka yana kallo. Sai ki ji ƙawarki ce eh wallahi ƙawata take, kuma kina ta dariya, wawuya mai kenan. In kina neman wawuya shine wannan. An jima kuma in ya ce yana son ta, sai ki ta ce wai ta ci amanar ta. Ta ina ta ci amanar ki baiwa Allah? Ta ina ta ci amanar ki? Mu ji tsoron Allah. Tana zuwa ta kai ta ɗaki, ta je sai da ta shimfiɗa tabarma, ta ɗauko ruwa ta kawo ta sa, ta ɗauko hankacin ta masa sanda zuwa, ta karɓa itacen sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa. Yanda kake rufa mana asiri, Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira. Allah ya ba ku ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah ya tsare mana kai da tsaransa. Allah ya kaza, Allah ya kaza. Tana ta masa addu'a. Ta ɗauko ta zaunar da shi, ta ba shi ruwa ya sha. Sai ta ce kitso ba miki, kar ku manta Nana Fadima tana leƙa su ta window tana ɗaukan karatu. Ke ina kike ɗaukan karatu? Eh eh, da Allah baki ga series ɗin jiyan nan ba ne, ga ya mun mana me aka yi. Wai series. When we are want to learn from reality, you are learning from series. Kina magariba ana sa miki series. Kina Allah Allah kina dogaro babu azkar ɗin kirki kin tashi, kuma kina son auren ke zauna lafiya. Kina son auren ke zauna lafiya. Azkaran shiga gida fita gida duk wanda baki sani ba, amma kina da degrees biyu, kina da degrees uku. Muna gane wannan? Ga su Ummu Sulaim, Allah ya kara musu yadda. Ummu Sulaim ɗanta ne ya rasu, amma ta nemi hanyar da za ta gaya ina ne ba a ladabi da biyayya. Wani aure ne aka taɓa yin shi babu ladabi da wallahi babu shi. Wallahi babu shi. Shi haka Allah ya ɗa namiji da ego. Da ego. Kullum yau mai abin da nake faɗa shine ki nema miji na gari, saboda shi ne kaɗai in kika neme shi ya san walhunna walhunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Shi ne kaɗai in kika aure shi ya san wannan, ba ɗan boko ba, wanda ya san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an yi bincike a kansa, an yi addu'a a kansa, zai kamanta. Ya san kwalliya ibada ne don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Ya san ya taimake ki aiki ibada ne. Ya san ya gaya miki magana mai mutunci da Allah ya da Annabi ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ya san wannan, ya san wannan mu'amala ce. Ya san mu'amala ce.
Mun gane wannan? Ba wai kawai ki nema abin da zaki zauna kawai ya zama damuwa ba. Mun gane wannan? Sannan ki kiyaye sirrinsa, is very important. Musulunci Allah ne ya gaya mana. A'a. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Mazaje sutura ne wa mata, matan ma sutura ne wa maza. Wani irin sutura? Sirri ake nufi. Handset ɗin nan ya zame mana masifa, ya zame mana bala'i. My new car, my husband just bought a new car for me, my new handset, my new kaza, my new kaza. Ga wasu idansu masifa ne, bakinsu bala'i ne. Na rantse miki da Allah, idan wata ta miki mummunan baki, ba masha Allah, ba tabarakallah, ba komai, to bala'i ya dinga binki har abadan abada. Babu. Ke kuma kin ɗauka wani wayewa ne duniya ta gani your husband loves you. Idan yana son ki, wata tana nan tana bakin ciki. Wata tana nan, ɗazun nake jin wani malami yana ba da wani labari. Ya ce ya gina wata gida mai kyau. Sai ga wasu kawai abokanansa sun zo ana nuna musu. From there kawai fiskansu kawai ya canza saboda ya samu. Yanzu wannan ne gidan da ka yi? Suna nan da envy, abin ya ɓata musu rai. Da ya kalle su daren dan ya gane, kun san wasu hasadan su baya ɓuya. Wallahi wasu da yawa hasadan su baya ɓuya. Tashi yayi kawai ya kama hanya. Yana kama hanya kawai sai ya ce suka je wani lungu, sai ya ce ku taya ni da addu'a, amma wallahi rabin gidan nan bashi. Haba dai, sai suka ji daɗi tunda akwai bashi a kan shi. So haka mutane suke, wani lokacin a gidan kuma kina da mahasada. Haka ne, muna ganewa, don Allah a koyi sirri. Muna da minti nawa? Sa'annan muna da sa'annan ka shedinki da miyagun ƙawaye. Ka shedinki da miyagun ƙawaye. Idan an yi aure akwai abin da mama ma ba a gaya mata balle ƙawaye. Muna gane wannan? Sannan abin da ya biyo baya shine yin ado don miji. Ba yin ado don wasu ba, yin ado don miji. Kwalliyanki na mijinki ne, Allah zai rubuta miki lada. Sannan ki zama mai taimakawa mijinki a bisa tattalin arzikinsa. Kar ki zamanto mai tona mishi asiri, mai wulaƙanta arzikinsa. Sannan ki kyautata karɓan baƙinsa. Baƙinsa baƙo rahama ne. Duk lokacin da baƙi suka zo gidanku, ba irin auren da ake yi yanzu ba, kowa baya son baƙi saboda ba ma son aiki. Ba ma son aiki, saboda haka ba ma son baƙi kwata-kwata. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Dare yayi, magarba ta yi ko? Magarba ta yi? Ƙarfe nawa? Ƙarfe 6 da minti 16. To gaskiya al'amari dole mu tsaya nan, magarba ta yi, amma dai ga wasu tambayoyi. Wata tana cewa don Allah malama ki sake maimaita mana addu'ar jeran ɗakin nan. An rubuto ne daga TikTok, wata ce a sake addu'ar jeran ɗakin nan. Addu'ar ita ce, Allah ya sa kina kusa kina ji. Addu'ar ita ce, Bismillahi amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u wa bi izzati llahi alladhi la turamu wa la tudamu wa bi sultani llahi al-mani'u na'tijibu wa bi asma'ihi al-husna kullaha aizan billahi min al-abalisa wa min sharri shayatin al-ins wal jinni wa min sharri kulli mulin aw musir wa min sharri ma yakhruju bil-layli wa yakmulu bin-nahar wa yakmulu bil-layli wa yakhruju bin-nahar wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudihi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyati anna rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sta'az bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Wannan shine addu'ar. Question number 2 tace malama dan Allah ki taya mu da addu'a Allah ya ba mu mazan aure na gari. Amin. Ina taya ƴan hall ɗin nan da wanda suke jina a duniya, maza da mata, Allah subhanahu wataala ya ba wa ƴaƴanmu, maƙotanmu, zuri'anmu, ƴan uwa da abokan arziki, Allah ya ba wa ƴaƴanmu mazajen aure na gari, mazajen Allah ya ba su matayen aure na gari. Muna roƙon wanda Allah ya jarabce su da fitan auren ko mazajen su suka rasu, Allah ya musanya musu mafi alkhairi. Sannan na uku ta ce, Awal Sani Sambo ko wallahi malama muna miki fatan alkhairi, Allah ya mai da ke gida lafiya. Malam Awal Sani Sambo, ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya biya, Allah ya saka da alkhairi. Abinda ka roƙa mana alkhairi, ina roƙa maka kai ma abin alkhairi da ƴan uwa da abokan arziki duka. Akwai tambaya ko babu? Babu tambaya? Babu tambaya?
Babu? Sallu ala nabiyil karim. Babu tambaya? Ni ina da tambaya.
Tambihi akan kulawa da dangin miji.
Ina da tambaya. Dangin miji abokan gaba ne ko abokanan zama ne? Ku ji tsoron Allah. Cewa nai ba, dangin miji abokan gaba ne ko abokanan zama ne? Akwai wacce a hall ɗin nan ba dangin miji ba ta ɗaga hannu mu ganta. Ni dai Juwairiya dangin miji ne. Na san amarya tana da ƴan uwa maza, su ma za yi aure kuma su ba za su yi. Ita ma dangin miji ne. Haka ne? Mu sani cewa abin da yake faruwa shine dangin mazan nan da muka tsane su, abin da yake bibiyan mu shine ke da aka ɗauke ki aka kawo ki, ni da aka ɗauke ni aka kai ni. Mu sani cewa dole wata rana a saba, dole a yafe, tunda ana zaune tare, ko ba komi ɗansu ya ganki, ya aure ki, sun yarda da ke an kawo ki, ko ba komi a musu uzuri. Mu zauna da su da haƙuri da juriya. Duk muguntan uwar miji, duk muguntan dangin miji, idan dangin ki ne baki isa ki canza su, haka shi ma bai isa ya canza su ba. Dan Allah mu zamanto masu haƙuri, masu nufin juna da alkhairi. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zannu bil mu'minina khaira. Mu yi wa ƴan uwanmu mu'minai zaton alkhairi ba na sharri ba. Muna ganewa? Dan Allah mu gyara aurarrakin mu, mu gyara mu'amalar mu. Allah subhanahu wataala ya albarkace mu baki ɗaya. Mu sani cewa last last sadakan da zan bayar yau, ƙwallon dabino biyu ko uku, ƙwallon dabino na ce, ban ce dabino ba, biyu uku, kanumfari a haɗa shi, yarinyar da take haila ko matar aure, ki riƙa zuba shi a cikin garwashin wuta kina tsugunno a kai. One, two, mu kula da 'ya'yanmu da cotton pants dan Allah. Cotton pant is very important. Idan mace tana haila ta kiyaye fanka, ta kiyaye AC da Allah. Muna ganewa? Ruwan sanyi is very dangerous to the body. Muna ganewa? Yana taɓa immunity ɗan adam. We should be very careful. Mu sani cewa kina son ki zama very slim and beautiful, kina son ƙiba ya sauka, not until kin visit the gym. Ki monitoring diet ɗinki. How do you monitor it? Ƙarfe nawa kike cin breakfast? Ƙarfe nawa kike cin lunch? Ƙarfe nawa kike cin dinner? It is important. Da safe idan har breakfast ya wuce 9, is no more breakfast. Shi yasa iyayenmu na da suke kira karya kumallo. Muna ganewa? Karya kumallo. It is very important. Wannan time din ba wayewa ba ne, ba iya ba ne kina cin abinci 11 o'clock to 12 kina cin abinci is wrong. Mu zauna, in zaki ci abinci ki nemi abin da zaki ci, ki sha fruits ɗinki da very good time, vegetable ɗinki, know how to cook them and learn how to cook. It is important. Learn how to talk, it is important. Mu'amala da mutane is very important. Huluk is very important. Allah ya taimake mu, Allah ya taya mu, Allah Ubangiji ya sa watsa ya taro lafiya. Sallu ala nabiyil karim. Ni fa kuna bani mamaki fa, Gamban nan ba musulmai ne? Wallahi abin ni kin san wani abu da yana bani kunya. Because ba jan aji ni rajo ba ku san ku ja mun aji wallahi. Ba wata mata a cikin hall ɗin ta isa ta ja mun aji wallahi, babu ita. Cewa na yi ba salati za mu yi fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ke yar gidan waye ne? Fiye halitta shugaban mutane da aljanu za mu yi wa salati. Cewa na yi ba sallu ala nabiyul karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai. Ya Ubangiji wanda ya kagi halitta lokacin da babu shi. Ya ahadin samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka. Gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Domin kai ne Ubangijin da ka isa mu bautata maka. Ubangiji mai kyawun sunaye 99. Ya Allah, kai ne mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa. Ubangijin mutane, mala'iku, aljanu, dabbobi da tsirrai. Allah, muna roƙon ka sanya albarkan da yake cikin wannan aure na Umar da Yusra. Ka ba su zuriya ba, ka ɗaukaka su da ɗaukakar ka, ka ba wa mijinta ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal, da musu sutura na halal. Ya Allah, ka ba ta ikon yi masa biyayya. Ya Allah, ina roƙon ka zaunar da su lafiya, da dangin mijinta da dangin mata, ka zaunar da su lafiya. Allah subhanahu wataala, muna roƙon ka, muna tawassuli da wannan zama, mata da suke da matsaloli a gidan auren rakin su, Allah ka warware mana. Wayanda za su yi auren, Allah ka zaunar da su lafiya. Masu makaranta, Allah ka ba su sa'an karatu. Wayanda suke makarantar addini, Allah ka sa na tsoron Allah ne, da na zamanin ma duk Allah ka sa mana na tsoron Allah ne. Allah, muna roƙon ka taimake gwamnatin Najeriya, ka taimake malaman mu ya rabu da zaki. Ya Allah, muna roƙon ka bayinka da suke Boko Haram, kidnapping, bandits, Bayinka ne ya Rabbul Izzati, ba su fi ƙarfinka ba. Allah, muna tawassuli da wannan zama. Ya Allah, ina shi shirya ne, Allah ka jibanci al'amarin. Ya Allah, ka shirye su. Ya Allah, ka shirye su, ka gane da su. Wannan masifa da yake bibiyan gari gari na ƙone ƙone, ya Allah, kai ne Ubangijinmu, kai ka halicce mu mu zauna tare, yare daban-daban, addinai daban-daban. Ya Allah, kai ne ubangijin da zaka iya mana. Muna masu kaskanta da kawunan mu, muna tsoron ka. Allah, ka yafe mana. Allah, ka sanya albarka a rayuwarmu, a rayuwar mazajenmu, a rayuwar ƴaƴanmu, ya Rabbul Izzati. Allah, ka ba wa mazajenmu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ya Allah, ka sa mu cika da kyau da imani, ka yafe mana kurakuranmu. Baki da suka zo wannan biki, Allah ka mai da mu gidajen mu lafiya. Ya Allah, ka amintar da mu, ka sa mu cika da kyau da imani, ka tabbatar mana da rayuwa mai albarka, ka rufa mana asirin duniya da lahira. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.